Jama'a, barkamu da wannan safiyar, ga kanun labaran duniya. Dakarun Najeriya sun halaka sama da 'yan bindiga 100 a jerin hare-haren da suka kai ta sama a wasu yankunan jihar Zamfara. A jamhuriyar Nijar za mu ji irin illar da ambaliyar ruwan bara ta haifar a wasu yankunan ƙasar a jerin rahotanni da muka tsara kawo muku a wannan makon. Ƙungiyar 'yan tawayen RSF ta kai wani mummunan hari a Darfur, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya aike da jami'an tsaro 800 domin tabbatar da tsaro a birnin Washington.
Labaran yadda suke. Sojojin Najeriya sun yi nasarar halaka 'yan bindiga sama da 100 a ƙaramar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara sakamakon wasu hare-haren sama da suka kaddamar a kansu. Rahotanni sun ce sojojin su yi amfani da bayanan sirri wajen kai harin kan 'yan ta'addan waɗanda aka ce yawan su ya kai 400. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya ce wannan shine labarin da 'yan Najeriya ke farin ciki da shi.
To wannan nasara muna wa Allah godiya, kuma kamar yadda ka faɗa haka take, kuma iyakar gwargwadonmu abin da muke ta addu'a kenan. Wannan al'amari da ma ya kai muna ko'ina. Abu ne da ke neman goyon baya na mutane dukaninsu, da waɗanda ke son su yi amfani da sha'anin tsaro su yi kuwa siyasa don su kai ga mulki 2027, da waɗanda asama da talakawan, kowa nasarar wannan abin ya kamata mu gani. Alhamdulillahi, kuma lalle an kama, ko shakka babu. Wasu jaridu ma suna buga cewa an kashi fiye da 100 ɗin nan da ka ambata.
Farfesa Bello Bada kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. To wata babbar kotu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta samu wasu mutum biyar da hannu wajen kai harin da ya yi sanadin masu ibada akalla 50 tare da jikata wasu kusan 100 a cocin Katolika da ke Owo a jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya a shekara ta 2022. Mutanen da kotun ta samu da hannu dumu-dumu a aikata ta'addancin sun hada da Idris Umaiza da Alkasim Idris da Jamilu Abdulmalik da Abdulhalim Idris, sai kuma Momo Abubakar. Yayin da alkali ya ɗaga shari'ar zuwa 15 ga wannan watan, dukkan waɗanda ake zargin sun musanta aikata laifuka. To tsohon ministan harkokin wajen Najeriya kuma ɗaya daga cikin dattawan 'yan kabilar Yarba, Farfesa Bolaji Akiyemi, ya yi watsi da masu cewa 'yan kabilar Ibo ba 'yan ƙasa ba ne a Lagos, inda ya zargin masu nuna musu kyama da su kauce wura wutar rikici. To shekara ta 2024 ta kasance wacce aka samu ambaliyar ruwa mai yawa a jamhuriyar Nijar, inda mutane 339 suka rasa rayukansu, sannan sama da miliyan 1.5 suka rasa gidajensu. Jihar Maradi ita ce sahun gaba ta fannin asarar rayuka, inda aka tabbatar da mutuwar mutane 111 a bara. Kuma shekara ɗaya bayan wannan iftila'in mun duba yadda rayuwa ta kasance a Maradi, ga kuma rahoton da Azima Bashir Aminu ta haɗa mana.
Tsohuwa Hassuna cikin waɗanda suka rasa gidansu baki ɗaya, kuma kawo yanzu ta gina bukka ne da take rayuwa a ciki saboda rashin hali na iya sake ginin shigifinta da suka faɗi.
Ɗaki na uku ya zubi, wagga bukka hinta kaga yadda take, haka muke kwana. Haka nan sai mun tara roba mun yi menene, haka nan muke kwana. An ba mu dan taimakon da aka ba mu na kuɗi, an ba ni buhun masara farko, kuma aka koma ana aka ba mu taimakon 40-40. Ba mu iya kama haya mu biya.
A sansanin 'yancin ruwa da ke unguwar Aliɗan Tsofo, Malama Hadiza Haruna ta share sama da watanni 9 a ciki. Ta gaji da zama a wannan wuri inda rumfuna su ma ke ruwa, duk da cewa babu wani taimako da ake musu.
Mun fatan mu dai a kawo mu ɗauki matashi daga wanga wurin.
Da wajen mu 100 wajen kuɗi ne da wani abu, yanzu mun kuma zan ko 47 ne. Ni shiguna da kaf suka zube guda uku ta ba mu da kuɗi wallahi.
Akwai hanyoyin magudanan ruwa da dama da suka lalace a bara kuma ake cikin gyaran su a yanzu, sai dai gadar kusan gidan Malam Ibrahim bata ciki, an ba su wa'adi na su tashi.
Iya ɗan ƙarami aka zo a yi magana aikin nan, sai aka ce ba cikin list ɗin gyara. Inda mai ruwa ne ya kamata a zo a gyara shi. In ba a gyara ba, wurin ci gaba da ta cikin gari ba san da kiyawa ba. Kina wannan sakaci ne kawai na gwamnati wannan abin. Kina in ba ma halin gyaran baki a zo a tsare mu wurin baki da ko ba haka ba.
Jihar Maraɗi a yanzu ta samu wani kundi na taimakawa waɗanda ambaliya ko iftila'i ya faɗawa, in ji Ali Alhaji Ahmadu, shugaban hukumar agajin gaggawa ta jihar.
Duk wanda suka cikin ambaliyar ruwa ko wani matsaloli wanda dindindin daga an ji labari za a iya kawo musu agaji.
Ko a bana jihar Maraɗi na sahun gaba wajen ɓarnar ambaliya, ko da yake ana fatan samun sauƙi.
To zuwa yanzu dai gwamnatin Mali ta sanar da kama wasu jami'an sojoji kusan 50 da ake zargin su da yunkurin kitsa juyin mulki domin kawar da shugaba Assimi Goita.
Wata majiyar sojin ta shaida kamfanin dillancin labaran AFP cewar tun kwanaki 3 da suka gabata aka fara kamen sojojin da ake zargin su suna da hannu a cikin yunkuri da zuma haifar da tashin hankali a cikin ƙasa. Cikin waɗanda aka kama akwai Janar Abbas Dambele, tsohon gwamnan Mopti kuma ɗaya daga cikin sojojin da ake ganin girmansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa dakarun ɗaukin gaggawa na RSF a Sudan sun kai wasu munanan hare-hare na tsawon kwanaki 2 a wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankin Darfur, wanda ya kashe fiye da mutane 100 waɗanda suka hada da ƙananan yara 20 tare da wasu masu aikin jin kai tara. Nasiru Sanu na ɗauke da cigaban labarin.
Babban jami'in gudanar da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ne, Clementine Nkweta Salami, ya bayyana haka a ranar Asabar da ta gabata dangane da waɗannan hare-haren da dakarun RSF da haɗin gwiwar wasu 'yan tsiraru suka aiwatar. Nkweta Salami ya ƙara da cewa maharan sun kai hare-haren ne a sansanonin Zamzam da Abu Shuruk da kuma kusa da birnin Alfashir, wato babban birnin arewacin yankin Darfur. Babban jami'in a cikin wani saƙon jawabinsa ya ƙara da cewa sansanonin biyu sun fuskanci hare-haren ne a ranakun Juma'a da Asabar, yayin da wasu jami'an aikin agaji tara suka rasa rayukansu a daidai lokacin da suke kan aiki. Sansanonin na Zamzam da Abu Shuruk na ɗauke da mutane sama da 70,000 ne da suka tsere daga muhallansu a sanadiyar barkewar rikici a yankin na Darfur, bisa alkalman Majalisar Ɗinkin Duniya. Dangane da waɗannan hare-haren da ya ƙungiyar likitoci ta Sudan ta bayyana cewa ita ma ta rasa jami'anta guda shida tare da wasu jami'an ayyukan jin kai a yayin da suke kan gudanar da aikinsu bayan da aka mamaye asibitin da suke gudanar da ayyukan lura da jama'a.
To Rwanda ta yi watsi da zarge-zargen hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan kisan fararen hula sama da 300 da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta yi tare da taimakon sojojin Rwanda a ranakin 9 zuwa 21 ga watan Yulin da ya gabata a Rutshuru na arewacin Kivu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai aiki jami'an tsaro ƙasar 800 zuwa babban birnin Amurka tare da mayar da jami'an 'yan sandan Washington ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasa domin yaƙar abin da ya siffata da rashin bin doka da oda. Karibullah Abdulhamid na Madubi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban na Amurka Donald Trump na shirin ɗaukar wannan mataki na aikewa da jami'an tsaro na ƙasar 800 da zumar yakar aikata laifuka a Washington, duk da yadda aka cika shekara 30 a 2024 na raguwar aikata laifuka a birnin. Trump ya faɗa wa 'yan jarida aniyarsa ta ɗaukar wannan mataki a fadar White House lokacin da yake tare da manyan masu kula da sha'anin tsaro a ƙasar. Shugaban ya ce yanzu gungun masu aikata laifi na cin karensu ba babbaka a birnin. Wannan sanarwa ita ce yunkuri na baya-bayan nan da shugaba Donald Trump ya yi domin ƙwace iko da gudanar da batutuwan da suka shafi cikin gida, inda yake ƙara matsa ƙaimi wurin karɓe tafiyar da Washington. Trump ya yi watsi da caccakar da ake mishi cewa yana shirin haddasa rikici ne domin ya fake da shi don faɗaɗa ikonsa a babban birnin na Amurka.
To ƙungiyar kare hakkin 'yan jaridu ta duniya Reporters Sans Frontières ta yi Allah wadde da matakin Isra'ila a bisa sanarwar da ta fitar na ɗaukar alhakin kashe 'yan jaridu shida a Gaza, ciki har da wakilin kafar yada labarai ta Al Jazeera Anas Al-Sharif. Daga cikin waɗanda Isra'ila ta fusata dai akwai ƙasar Italiya, wadda ministan tsaronta Guido Crosetto ya ce tausayin ɗan adam ya ƙaurace ma Isra'ila, kuma a shirye suke su ɗauki matakan ladabtarwa kanta, ba wai furta kalaman Allah wadda ba. Shi kuwa shugaban Faransa Emmanuel Macron shawara ya bayar na kafa rundunar haɗaka a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda za a miƙa wa ragamar jagoranci da kuma daidaita lamurra a Gaza, yayin da ya bayyana shirin Isra'ila na mamaye illahirin zirin a matsayin silar da ka iya haifar da ɓarkewar yaƙin dindindin a wannan yankin. Ƙasar Austria za ta sanar da amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu a watan Satumba mai zuwa lokacin taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York.
Mai sauraro, kada a manta a mana subscribe sannan a taɓa mana alamar.